Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Zainab Mai Agogo suna na ɗauke da ci gaban littafin Rayuwar Banuja. Da fatan za ku gyara zama domin jin labarin namu na yau. Tana wannan zancen Alima ta shigo, ta girgiza matuƙa da ganin Hujera, saboda irin kukan da take yi. Idan tana limshe ta ja kuka ta ce, "Alima, kin ga sharrin da Jadwal ya yi min ko? Kin zo gidana kin ga yadda ya koma ko? Alima, Jadwal ya cuci rayuwata, ya tona min asiri, amma arnan jeji ba zai bar shi ya huta ba." Haka dai suke ta zance, sai ga Halima ita ma tana kuka na hauka. Domin wata sutura da suka rasa sun rasa ta har abadan duniya. Kayan jikinta kaɗai ta fita da su, sai motarta. Haka suka yi ta kukan bakin ciki. Sannu sannu labari ya karaɗe birnin Kebbi cewa Jadwal ne ya saka wuta a gidan ubansa, wanda ta ja aka yi muguwar asara. Duk gidan da ka shiga babu wani zance sai na wutar gidan Hujera da bakin irin da Banuja ta bari ya cinna. Amma Asiya har cikin ranta bata yadda Jadwal ne ya aikata hakan ba. Mahasin kuwa kwance yake yana mai da numfarfashi. Ji yake duniyar kamar ana soka masa zuciya da tsinken wuta. Yana haka ya fara kakarin amai mai wahalar gaske. Kusan mintuna 2 sannan aman jinin ya zo masa. A nan kwance yake yin sa babu kowa a ɗakin sai shi kaɗai, kamar ransa zai fita. Amma da ya samu sararin yin magana sai ka ji ya ce, "I love you, Fatini. Me yasa kika bar party ɗinki? Ko dan kin ga Allah ya ɗora min son ki ne, Fatini? Fatini, da ina iya tashi wallahi sai na rataye kaina na huta da zafin sanki." Yana haka ya dafe ƙirjinsa ya ce, "Fatini, I love you fi sabilillah. Ina tausayin ki sosai." Ya ɗaga idanuwansa sama ya mai da numfashi ya ce, "Allah ya sa kina cikin ƙoshin lafiya da nutsuwar rayuwa. Allah ya zama gatan." Bai ƙarasa faɗa ba, tare mai ƙarfi irin na tafiyar rai ya sake ƙwace masa. Ya daɗe a haka, sannan wata ma'aikaciyar jinya ta shigo ɗakin ta same shi, duk bakinsa ya ɓaci da jini, sai birgima yake yi. Ta riƙe hannuwansa ta ce, "Sannu." Da ƙyar ya maida numfashi ya ɗaga kansa sama alamar yawa. Ta daɗe riƙe da shi, sannan ya dube ta ya ce, "Mutuwa zan yi, don Allah ki ce wa Fatini ta dinga yi min addu'a, tunda Allah ya yi alƙawari baya raddi ga addu'ar masoya." Hawaye ta ji sun goce mata ta ce, "Wace ce Fatini?" Cikin wahaltaccen numfashi bakinsa na wani irin rawa ya ce, "Wadda nake so." Sannan ya ɗan yi shiru, ƙwalla ta sarnano masa ya ce, "Amma ita ba ta so na." Dafe hannuwansa ta yi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ta san halin da kake ciki?" Ya ce, "Ban damu da wannan ba, kawai fata na in ji labarin tana cikin ƙoshin lafiya. Shine ciwon da ke keta min zuciya." Zaro ido ta yi, yanzu wanda ke fama da wannan masifar baya ganin ta, ta wata yake hange? Lallai wata izza sai so. Tana riƙe da shi tana tunani ya ɗago ya kalle ta. Yayi wani murmushi mai ciwo ya ce, "Allah sarki Fatini, ki zo na gaya miki ƙarshen furuci na, ba lallai ne in rayu ba." Tare ne ya sake sarƙe shi mai wahala, yana yi yana sakin tusa saboda azaba. Suna haka Shaima ta shigo, cikin tashin hankali ta yo kansa ta ce, "Wayyo, menene haka dan Allah?" Da ƙyar ya dube ta yana sakin aman jini a saman jikinta, ita ko kuka take yi dan yau ciwo ya canja. Da ƙyar ta lalubi lambar mama ta kira, amma ta ji a kashe. Ta kira Peter, shi ma a kashe. Ta dafe kai, zuciyarta ta ce, aikin san gobara aka yi. Cije leɓe ta yi ta kira Halima tana kuka, da ƙyar ta ce, "Brother Mahasin." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Halima ta furta. Kafin ta ƙara maimaitawa Hujera ta fita, da yake ta ji komai. Mintuna 20 cir suka isa asibitin da Mahasin yake. Ko da ta je inda Mahasin ke jinya, nishinsa ta ji sama-sama, rungumo shi ta yi tana wani irin kuka, cike da sanyin murya ya ce, "Mama." Ta ce, "Na'am." Ya ce, "Ina son na mutu saboda zafin ya yi min yawa." Kamar ransa zai fita yake maganar. Hujera ita ma je take yi kamar ta mutu. Dukkan wannan fitinar da ta shiga yau sanadin 'ya'yan Banuja ne. Cikin wata murya ta ce, "Da wanne zan ji? Da wanne zan ji ne Mahasin?" Tana cikin wannan alhini sai ga MD na Jadma Da'am ya zo ya shaida mata ya ƙone gaba ɗaya. Hujera kasa bambancewa ta yi, a duniya take ko a lahira. Wani kaskantaccen zufa ne ya goce mata. Ta horo iska ta bakinta har hayaki ne ke fita. Ta juya ta kifa kanta da gini. A yau ta gane ƙaramin bala'i ake wa kuka. Da ƙyar ta ce, "Duk aikin Jadwal ne." Ko Halima ta fara tsorata da al'amarin nan, tsayawa kawai ta yi.
Haka dai bakar safiyar ranar ta soma tafiya. Junaidu kuma yana can ana aikin tsohon gidansa da ya baro na Church Area kafin ya dawo GRA. Bai da labarin Jarma Da'am ya ƙone kwata-kwata. A can masarautar Nurul Absar kuwa, Yarima Ubaid kwance yake yana bacci. Cikin firgici ya tashi yana waige-waige, sai gumi yake haɗawa. Da ƙyar ya tashi a gigice ce a malamin gida. Ba ta ɓata lokaci ba sai gashi ya zo gaban Yarima Ubaid ya kwashi gaisuwa. Bayan ya amsa masa ya ce ya yi masa bincike a wace nahiya masarautar aljanu take ta su Yarima Annur. Shiru ya yi, sannan ya farta, "Akwai matsala." Tsawa ya daka masa da cewa, "Na san akwai matsala, aikinka shine a ina take." Rusunawa ya ce, "Allah ya baka haƙuri, zan bincika." Ya fice tare da faɗin akwai jan aiki a gaban Yarima Ubaid. A gefen Jadwal kuwa a zaune yake yana kallon al'amarin Aliya, wadda idan abin ya tashi komai rashin imaninka sai kayi ƙwalla. Abin ya tashi gaban idonsa, sai wani irin abu take yi, alamar dai aljanin nan yana kusantar ta. Cikin ɓacin rai Jadwal ya je ya riƙe ta, aka daka masa tsawa da cewa, "Kai wane ne kai da zaka zo min ina sunna da matata?" Shi ma cikin dakiya ya ce, "Kai kuma waye kake tarayya da bambancin jinsi? Mijinta ne ni." Jadwal ya ce, "Ƙarya kake yi," yana taka ƙafarsa. Aljini cikin hayagaga ya ce, "Kana matsowa sai na kashe ka." Ita kuma sai faman kuka take yi alamar tana jin daɗi. Jadwal ya ce, "Wallahi ƙarya kake yi, domin ni Jadwal na fi ka zama shaiɗani." Haka ya je ya riƙe Aliya. Cikin fusata aljanin nan ya ce, "Ka sakar min matata na ce." Jadwal ya ce, "Naƙi, ba zan sake ta ba, mugu kawai, wai me ta yi maka ne?" "Inna, ɗauko min turaren da Sufyan ya shaƙa mata shekara 7 da suka wuce." Cikin kuka da muryar jini ya ce, "Kar ka shaƙa min shi Jadwal, ina da yara uku da Aliya, ina son ta, idan ka nakasa ni za ka ga ba daidai ba a rayuwarka." Ya ce, "Ƙarya kake yi, haka ake so, a yau ɗin nan ko ni ko kai. Inna, ba ni turaren." Kasa tafiya ta yi dan aljanin ya ce duk wanda ya ɗauko sai dai tarihi. Sai da Jadwal cikin hayagaga ya sake cewa, "Inna, ki ɗauko min mana," sannan ta tafi ta ɗauko. Aljani ya ce, "Kar ka yi min haka, wallahi ita ce ta jawo mu. Jadwal, kar ka sa min turaren, wallahi ba na so." Jadwal ya ce, "Kamar ya ta jawo ku?" Ya ce, "Ba ta da aiki sai chatting, tana ji ana kiran sallah amma ba za ta tashi ba sai ta gama hira. Mu kuma muna son mace mai sakaci da addini saboda ba ta da shamaki tsakaninta da mu. Tana fita cikin shiga mai kama da babu, kuma tana yin voice a cikin group ɗinmu. Muryarta na tafiya da imanina, wadda matanmu na jinnu ba su da irinta. Shine ni ma nake hira da ita har muka yi sabo sosai, kuma na ji ta yi min ko ban ganta ba. Wata rana sai ta turo hotonta, ta lashe zuciyata duka." Cikin tsawa ya ce, "To sai ka nakasa ta?" Ya ce, "Na yi haka ne saboda jinsin bil'adama su daina sha'awarta, amma kar ka samun turaren." Ya ce, "To za ka fita?" "Ina, ba zan iya rabuwa da Aliya ba, ita ce rayuwata, don haka kar ka raba ni da ita Jadwal." Cikin rashin tausayi da watsi da kalaman aljani, Jadwal ya ce, "Ina ka taba ganin soyayyar mutum da aljani ta yiwu? Anya kai musulmi ne? Idan za ka fita, ka fita salin alin, ba zan sassauta maka ba. Haka kawai dan kana son ta sai ka hana ta ta huta?" Cikin bushewar rai aljani ya ce, "Na rantse da soyayyar da nake wa Aliya da 'ya'yana guda uku, ni Anam idan ka raba ni da ita sai ka ɗanɗani kuɗarka. Domin zunubi ne da ba zan yafe wa kwankwaɗilo ba, ballantana kai jinsin da bana ƙauna a rayuwata." Murmushin ƙarfin hali Jadwal ya yi cike da tsoro a zuciya ya ce, "Aljani kowaye shi na fi ƙarfin kaidinsa, haka mugun mutum, ni duk abin da ya same ni daga Allah ne, kuma na fasa shaƙa maka turaren, da ayoyin Ƙur'ani mai girma zan ƙona ka, tarihin ka ya goge a duniya. Kafin aljani ya buɗe baki, da sauri Jadwal ya ja basmala ya karanta Fatiha da bawa kowane harafi haƙƙinsa. Ba wai karatun ganin dama ba, wani lokacin idan ka ji wani na karanta Alƙur'ani sai ka yi kuka, kwaɗayi kake ya tsaya saboda ka san wani gurin yana canjawa Allah magana. Karatu ne zaka ji ana kwararowa kara zube babu tajwidi. Haka dai ya ɗan tafi cikin surar, aljanin na jin zafi a cikin jikinsa, amma saboda san da yake wa Aliya ya zauna ya jure azabar, sai da ya ji zafin na neman zare masa fata, sannan ya fara ihu da wata murya mai ban tsoro yake cewa, "Zan fita, ka tsaya, zan fita." Amma Jadwal ya ƙi tsayawa, ya ce, "Ka dakata, wallahi zan fita." Ita dai inna na can gefe an yada ita ta sume, bata san a ina take ba. Baba ko jajantawa yake yi. Alƙur'ani waraka ne ga kowane irin ciwo, sakaci ne ke sawa ana sakin Allah ana zuwa gurin malaman tsubbu. Duba da irin wahalar da suka sha shekaru 7 wurin neman maganin Aliya, bayan suna da Alƙur'ani a ajiye cikin ɗakunansu, to me ya mantar da mu tunda Alƙur'ani waraka ne ga kowane irin cuta? Kawai abin da ake buƙata ka yarda da shi yayin da kake karantawa. Ko maganin bature da ke aiki, wallahi tun kafin ka sha sai ka yi imani za ka ji sauƙi.
Me yasa ba za mu riƙe Alƙur'ani tsakaninmu da Allah ba? Haka yake ta faman tunane-tunanensa. Har Jadwal ya kai ƙarshen aya ya ce, "Za ka fita?" Ya ce, "Eh, amma ta idon ta zan fita." Jadwal ya ce, "Ban yadda ba," ya faɗa cikin kaushi. "Ni kuma nan ne kaɗai hanyata." "Ƙarya kake yi, ai ba ta nan ka biyo ba, ni kuma ta nan zan bi wallahi." Jadwal ya ɗora daga ayar da ya tsaya. Aljani ya fara gurnani kamar zakin da ke jin yunwa. Cike da kafiya yake cewa, "In ka raba ni da Aliya sai na tusa maka baƙin ciki mai gumurzun zafi. Zan tada maka hankali in hana ka nutsuwa. Na san ka ji me na ce kuma ka ƙi saurarawa. To tabbas sai ka yi da na sanin tozarta ni da cin amanata. Ko sunan jinni ka ji an ambata sai ka girgiza. Saboda ƙarfin sharri na sai ka kasa samun sukuni a rayuwarka. Sannan na rantse dukkan abin da na faɗa tabbatacce ne. Jadwal, ka ajiye a rayuwarka, ko na fita sai na dawo jikin Aliya." Cikin kuka Jadwal ya ce, "Abin da na yi ba yana nufin cin amana ko tozarci ba ne, gaskiya ce tsantsa, domin wannan ba soyayya ba ce, da kai masoyinta ne na gaskiya ba za ka maida ta tamkar ungulu ba. Tausayi shine silar soyayya, wanda suke ganin ƙiyayya ce sila to gidadawa ne. Dubi babanta da mamanta, shekaru 7 ruwan hawayensu na kwaranya a ƙasa saboda ciwon ‘yarsu. Ashe sarki kan hana uban matarsa sukuni ya jefa shi cikin kunci? Wannan ba aikin soyayya ba ne, na ƙiyayya ne. Ka dubi girman Allah, ka bar jikin Aliya. Ka bar ta ta huta don arzikin Annabi Muhammad." Shiru yayi sannan ya ce, "Me yasa ita baka ganin laifinta sai ni? Me yasa ita bata killace kanta ba?" Sai da ya tausasa muryarsa ga aljanin sannan ya ce, "Ta yaya za ta killace kanta da abin da bata ganin sa? Ba abin mamaki ba ne, mu ma muna son jin daɗi fiye da ku bil adam. Social media ba a ware aka ce jinsin mutane ne kawai ke yi ba, don haka muna yin WhatsApp, muna yin Facebook da Instagram. Muna da ƙawaye sosai, har gidajensu mukan ji a irin siffarsu. Idan mun fito sai mu canja kamanni zuwa surorinmu. Da yawa ake sharing links barkatai, mu kuma mu yi joining muna hira da mutane mu ma. Muna yin comments kamar yadda kuma kuke yi idan an turo novel ko kuma wani abu da ke buƙatar sharhi. Sai dai ita Aliya abin nata na daban ne, ta ɗauki group tamkar ɗakin mijinta. Idan abu ya yi mata daɗi har ban ɗaki take shiga da wayarta. Ba ta yin sallar isha kwata-kwata, da safe ma idan ta tashi a daddafa take ƙare aikin innarta ta shiga group. Shi yasa da kaina na buɗe group mai suna 'Ya'yan Gata, na saka Aliya kuma na bata admin a cikin group ɗin. Dukkanmu da ke cikin group ɗin mun girma Aliya, domin ƙarami a cikin mu shine mai shekaru 453 a duniya. Amma na yi dogayen dokoki a cikin group ɗin cewa babu audio kuma babu talla, ba don komai ba saboda kan 'yar uwana su ji muryarta ko kuma ita ta ji tamu. Kwanci tashi group ɗinmu ya ci gaba da haɓaka, ya samu ƙaruwa sosai, wanda Aliya da kanta ta kawo mana bil'adama guda uku. Muka cike shi da members 256. Muna sha'ani har na faɗo rayuwarta, na saka mata tsanar Sufiyan, na dasa soyayyata, har ta kai aka yi shaidun ɗaurin aure biyu lokaci ɗaya. Su sun yi nasa a gefe, mu kuma muna yin namu a gefe. Haka aka yi shagalin biki guda biyu, ni da Sufiyan kowa ango ne, sai dai ni ne da amarya. Bayan magariba jikina ya fara kyarma sakamakon irin nasihar da mahaifiyarta ta yi mata cewa ta ji tsoron Allah, rayuwa ta canja, za ta je gidan aure, ta lazumci istighfari da addu'o'in neman kariya. Jikina a salibe na shiga banɗaki na zauna abina, ina zaman jiran matata da fargabar kar ta yi addu'a ta shigo, domin da Aliya ta yi addu'a ƙaryata ta ƙare. Sai dai ni mai sa'a ne, kuskure na farko Aliya da ƙafar dama ta shigo, wanda Annabi ya koyar da cewa a shiga da ƙafar hagu, babu addu'a haka ta shigo, ta zama tsirara, wanda bai kamata ba kwata-kwata. Ni kuma a lokacin da na ga surar Aliya sai na firgice na zauce. Lokacin da ta zuba ruwa a jikinta, gashin kanta ya kwanta sosai, abin gwanin ban sha'awa. A lokacin na bayyana a gare ta a ainihin surata, shine dalilin da yasa ta kurma ihu a lokacin. Kafin mutane su kawo ɗauki na lula cikin mararta. Gaskiya tarayya da bil'adama na da matuƙar daɗi. Goron numfashi Jadwal ya saki ya ce, "Na ji Aliya ba ta da gaskiya, ba ta kyauta wa kanta ba, ta zalunci kanta. Amma ka yi haƙuri ka fita, zan ja mata kunne akan social media." Yana kuka ya ce, "Zan tafi da son Aliya a raina." Jadwal ya ce, "Na gode da fahimtata, kuma da fatan zumuncinmu zai ɗore da kai." Atishawa ya saki mai bala'in ƙarfi har guda uku. Gidan ya karaɗe da wata guguwa mai ƙarfi sosai, kamar mintuna 5 komai ya lafa, amma Jadwal kuwa tsakiyar kansa kamar ya cire saboda tsabar ciwo. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Rayuwar Banuja, wanda Asminat Ziyan ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.